Wani matashi a Nijar ya koka akan yadda tsadar data take a Nijar, bambancin yadda yake a Najeriya, a inda ya shigo Najeriya, a inda yake ba da shawara akan wannan abu. Ya kamata Janar Tchiani ya duba wannan abun da yake faruwa na kafafar sadarwa da yadda ake amfani da data a Nijar. A inda yake cewa ba za ku taɓa sanin irin bala'in tsadar data da muke sha ba a Nijar har sai ka tsallaka Najeriya. Inda yake cewa na yi kusan kwanaki 5 a Kano amma ban iya cinye datar 250 F ba, wato 500 ba tsawon wannan kwanaki 5 da na yi. Wanda idan da a Nijar nake ko minti 30 ba za ta yi min ba, a cewarsa. A inda ya ƙara cewa yanzu fa a Nijar ga mai son siyan data ta yi masa sati ɗaya, to aƙalla sai ya yi ta 1000 F, wato 2,500 kenan a kuɗin Najeriya. Hakan ma sai ya lallaɓa a daddafe sannan za ta iya masa wa'innan kwanakin. A inda yake yin kira ga gwamnati, wato Malam Abbas Hamisu Isa kenan. A inda yake yin kira yake cewa ya kamata gwamnatin Tchiani ta duba wannan abu da yake faruwa a ƙasar Nijar saboda yana ci musu tuwo a ƙwarya. To me za ku iya cewa akan wannan labari da muka kawo muku shi? Ku rubuta mana a comment a ƙasa saboda mu san menene ra'ayoyinku. A koda yaushe muna kawo muku labari, shi yasa ku mana share saboda waɗanda ba su sani ba su amfana da wannan labari da muke kawo muku. So ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa. Menene ra'ayinku akan wannan tsadar data da ake fama da shi a ƙasar Nijar? Kuma kuna fama da hakan ne ko kuma akasin haka? So ku danna mana like, ku mana subscribe saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.